Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Matan Uba kashi na 21. Kai ta kaɗa tare da yayi Margele suka fice zuwa kewayen Abba mai gate wanda aka sanya katanga a tsakaninsu ya zama su suna a tsohon gida. Kari yake a falo. Kai ya juyar gefe jin zuciyar shi na tafasa, kai kana gani ka san kukan ba na Allah ba ne. Ta bawa cikin shesheka ta amsa, zai fi mana kyau idan kuka nisanta kanku da zuwa inda nake, domin ganin ku na sake sanya min tsanar ku ne kawai. Ido suka waro suna kallon juna, haba malam, duk tsiyafa har yanzu mu matanka ne. Da sauri ya juyo a masife, au shine alfaharinku? Kai suka girgiza da sauri, to na sauwaƙe muku auren nawa. Dama alfarmar maƙiyin naku kuke ci har kuka kai yanzu kuna a matsayin matana. Inna lillahi, haba malam, daga neman gafarar? Waje ya nuna musu tare da sake ɓata rai, ku ɓacen da gani. Sannan ya zama rana ta ƙarshe da zan sake ganin ƙafafunku cikin kewayen dan yau Ruƙayya za ta tare. Amma in ba ku ji ba, na ga sake ganin ƙafar wata cikin gidana, na sallama muku wancan. Sallamar uncle ne ya sa ya yi shiru ganin shi da akwati guda biyu ta Umma. Tuni suka yi ladab tare da sunkuyar da kai ƙasa har da faɗin, sannu Kabiru, ina kwana. Abba ya kallo ran shi haɗe da wani abu ne Abba. Kai ya girgiza tare da faɗin, na ce su bar min sashe sun ƙi tashi, sannan ka zama shaida na sake su, bana son kuma wata mu'amala ta gama ni da su ta fannin zama a inuwata ko taka. Tuni ya sake tamke fuska ya kallo su, to me kuke jira a nan? Murya na rawa suka ce, haƙuri muka zo bayarwa, kuskure ne. Murmushi yayi tare da kaɗa kai, ok yayi kyau, amma zan sanar ku in har na sake ganin kafar ɗayar ku a cikin gidan nan ta bawa za ku sha mamaki na ne. Ido suka waro, don Allah ka yi haƙuri. Waje ya yi tare da ajiye jakar, don haka da sauri suka koma kan malam da ya ci gaba da yagar kazar shi da umman Uzairu ta dafo mishi tamkar ba mutane a gaban shi. Za ku fita ne ko na cika umarnin Kabir? Juyawa suka yi jin maganar Uzairu, shi ma rai haɗe, yadda ya tsani mutuwar shi haka ya tsani ta bawa. Dama ƙirs yake jira ga kwa dama ta samu. Jiki a salibe suka tashi suna mai sake bawa malam haƙuri. Uzairu ya raka su har waje. Kabir ya bani damar ko baya garin nan, in na ji ko na ga kun shigo gidan nan, na sanya a ɗaure mishi ku 'yan sanda. Da sauri suka juyo har Lami na hararar shi, kai kuma asuwa. Murmushi yayi tare da kaɗa kai, za ku gane asuwa in kun kwata, in kuka kwata sake shigo mana gida. Gate ɗin ya tura tare da barin su baki sake. Lami, da gaske fa suke, ba za su bari a ci arziki da mu ba. Ki duba ki ga wannan gida, ga sanyin AC, ga cima mai daɗi. Tsaki ta yi mata tare da harara ta koma gida cikin ƙonan rai. Washe gari duk jikinta ya yi sanyi tana haɗa kaya kamar kullum in sun zo za ta koma. Tashi Aisha ta yi tare da isa gun akwatinta ta zuge ta dawo tare da miƙa wa Faridan. Jujjuyawa ta tana kallonta da halamun tambaya ganin littafi huɗu. Me zan da su? Zama ta yi tare da murmushi, ki karanta su da ajiyewa ne sai na samu bibbiyu na baki kwafi ɗaya. Akwai abubuwan da zai taimake ki sosai a ciki, ba wai littafi bane na soyayya. Bankaɗa su tai don fahimtar abin da ke ciki, duk dabaru ne na zaman gidan miji har da mana girki. Murmushi ta ido cike da ƙwalla tare da kallo Aisha ta rungume ta tana faɗin, Allah bar min ke ‘yar uwa kwatan jikina. Ture ta tai tana hararta suna dariya, ke fa baki da ‘yan kwata ce ma ni? Kai ta girgiza tana goge hawaye tana dariya, Allah ina son ku, sai na ji kamar na tafi. Harara ta sau mata, sai ka ce gaske. Dariya suka yi tare da taya ta, ta gama suna firar su cike da son juna. Kallo ta yi lokacin da suka ɗau hanya, ta juya suna dariya ita da su Sultana. Kai ya haɗa yana murmushi tare da kallo hanya. Kallo shi ta ɗanyi tare da gyara zama tana mishi murmushi. A ɗan taƙaice kallo ta tare da faɗin hai. A hankali kamar bai son su Saifu su ji. Kai ta kai ƙasa tana murmushi kamin ta ɗago a ɗan sace ta kallo shi tare da ɗaga mishi yatsunta halamun hai. Kai ya gyaɗa yana murmushi tun yana iya jiyo hayaniyar su Saifu a hankali Ita ta bingire bacci, don haka kowa ya gyangyaɗa suka bar uncle da tuƙi. Ajiyar zuciya ya tare da furzar da iska. Hannun shi bisa sitiyarin mota bayan ya kallo ta yadda take bacci hankali kwance, fuskar ta na kallo shi. Juyi tai ta ji duk ta takure, don haka a hankali ta fara ɗan mutsu-mutsu halamun tana son space, don haka sai ya rage gudun tare da gyara mata kujerar ta yi baya don ta ƙara jin daɗin baccin. A gajiye suka sauka, don haka kowa ɗakin shi ya nufa don ware gajiya. A falo suke suna kallo, ga ƙaton plate na fruits a tsakiya ana ci. Waya yake da Umma yana murmushi, duk kowa lafiya, ya Abba? Ajiyar zuciya ta yayi tare da jinjina kai yana yar dariya mai sauti, ba sai an faɗa ba, kai ka san jin iyayen nashi guri guda ke sa shi farin ciki. Farida ya kallo wacce ke latsa waya tana murmushi, halamun wata gulmar ake gutsa mata ta tugo Laila. Murmushi yayi tare da faɗin, za ta ji Umma, na gode. Wayar ya ajiye tare da faɗin, duk Umma na gaida ku. Kai ta ɗago tare da kaɗawa, muna amsawa, ɗazun a mun yi waya ta kira ta ji mun sauka. Murmushi yayi tare da kallo su Saifu da suka raja'a a kallon TV. Wata mata a asibiti ta haihu suna faɗin, "Wow, he's so cute." Tibin Farida ta kallo, ko ita jaririyar ta yi mata kyau. Kallo Farida na siyayi yana turo baki. Anti Farida, kin ce fa kin zama mom namu ko? Kai ta kaɗa tana kallon su ganin yadda ya zunguro baki. To ki je asibiti mu ma ki samu mana baby mai kyau, muna so. Sultana ta girma. Ido ta zuba musu jin sauran ma sun hau kaɗa kai suna faɗin, eh kam, ki haifar mana baby mu ma. Kallo uncle ɗin ta yi don jin me zai ce tana raba ido. Haba haɓa uncle ɗin ya hau shafawa yana kallon Faridan da wata siga yana murmushi. Daddy ma yana so ko Daddy? Wayan cewa tare da gyara zama yana faɗin, eh sosai ma Nas. Ai amma to Farida ya kallo, amma ita fa momin naku tana so? Farida suka kalla duk cike da son jin ta ce tana so. Yaƙe ta yi musu tare da kaɗa kai tana basar da uncle. Baby ai na da kyau. To samu mana. Amjad ta kallo tuni har ta fara cewa ganin yadda suke faɗin su kam a samo musu ƙani. Sultana na faɗin ƙanwa. Uncle ta kallo sai da ya daidaici yaran ba sa kallo ya kashe mata ido ɗaya yana dariya. Ya wuce haɗiye tun ƙarfi jin cikinta na wani irin ƙululululu, da sauri ta ɗauke kai. Ba fa a nan gizo ke saƙar ba. Zama ta gyara tare da sake kallo uncle ɗin sai wani kakkanne mata ido yake. Kai ta ɗauke da sauri, haihuwa. Zama ta sake gyarawa tana tunano diagram ɗin nan na cikin biology har ta soma zufa. Su sai fita kallo har musu aka fara na wai sunan da za a sa wa bebin in ya zo. Na'im kai Nas ya girgiza wa Amjad, a'a Nawas, a'a Suhaib dai, kun ga Saifu da Suhaib ya zama kamar takwarana. Dariya suka sa har uncle ɗin in banda Farida da ke yaƙe musu haƙora kamar an muntsire ta, da sauri ta tashi tana faɗin, ina zuwa. Ta ƙule ɗaki, dariya uncle ke ƙunshe mata tare da girgiza kai yana cije leɓi. Sarai ya fuskance ta da yanayin da ta shiga tun fara zancen, hakan kuwa da ta nuna ya sake tabbatar mishi da ‘yar mitsila yanzu ta san dawar garin. Daddy kaifa? Ajiyar zuciya ya sau tare da furzar da iska a hankali ya ce, Farida. Baki suka saka tare da zuba mishi ido suka maimaita, Farida kuma Daddy? Kallo su yayi, ashe fa ya tobara. Don haka da sauri ya wayance tare da faɗin, no, I mean. Kai ya dafe tare da rintse ido tare da buɗewa yana musu murmushi, sorry guys. Sultana ya kallo tare da faɗin, Sultana Tifa, me kike so a sa ma bebin? Baki ta yaƙe tare da faɗin, Sultana tu. Gaba ɗaya suka sa dariya, uncle har da janyo ta. Thanks my prince, ni ma baby girl nake so. Baki mazan suka haɗa gun faɗin, no daddy, boy. Kallo su yayi yana murmushi tare da tsaida su, ok ok, I know boys. Tsit tai tana jiyo su duk karaɗinsu daga cikin ɗaki tana tunani ta inda za ta fara. Laila ta kira har ta kusa tsinkewa kamun aka ɗauka cike da dariya. ‘Yar mutsila ta uncle. Rai ta ɓata tare da cinno baki. Wace ce kuma ‘yar mutsila? Dariya Lailan ta yi daga cikin wayar tana iya jiyo dariyar da Alhaji Nasir ke taya Lailan yana faɗin ba ruwan shi fa. Keman. Ɗan tsaki ta tare da faɗin, na fuskanci wani rawar kai kike ji. Dariya ta hau mata sai da ta ji ta fara masifa ta tsagaita. Daɗi ta miki, ni gani nan attention. Waje Lailan ta sauya tana jiyo Nasir na faɗin gulma ko? Komai ta koro mata da yawa kana duk ta wani marairaice fuska tsam Lailan ta yi. Ke ni fa ba haihuwar nan ba yanzu ba, planning ma zan yi na shekara 3 tab.
Sai mun taho. Ke mata shawara fa nake nema. Kin kwasan yadda nake ji? Da fa ƙwarin gwiwata na zo gurin nan, amma ana kiran haihuwa. Duk ta sace. Dariya Lailan ta yi. Ke ware, wallahi bana ciki da kini bibi, tunda kin shirya cire komai ki bawa Saifu ƙani. Wayyo ni, kin ga ma dariyar da uncle ɗin yake, wallahi ta mugunta ce ma, kamar ina fajiyo su. Wai to zan haifi 'yan biyu a raba gardama. Ji kamar wata akuya. Shiru ta jin an kwankwasa ƙofa, agogo ta kalla kusan 10. Zai wuya a ce su Saifu ne ko Sultana, dan ta ji shiru ta san sun yi bacci. Shiru ta yi ganin uncle ya turo ƙofa ya shigo. Ya wuce haɗiye tana jiyo Laila na faɗin, "In ba za ki yi magana ba sai da safe." Miƙewa ta yi tare da waro ido tana kallon shi. "Uncle." Ƙofar ya rufe tare da juyowa yana kallon ta. "Magana na ji, ashe baki bacci ba." Kai ta yi saurin jijjigawa tana raba ido. Kofin hannun shi ya nuno mata tare da faɗin, "Zan samu tea kuwa mai ɗan ɗumi, please?" Kai ta kaɗa tana gyara hannun rigar baccinta mai kamar shimi, halamun ta gama shiri. Dariya ya ɗan ƙunshe ganin yadda sai kakkare wani guri take da hannu tana jan riga. Kofin ya miƙa mata halamun ta zo ta amsa. Ya wuta haɗiye tare da sunkuyar da kai tana kaɗa mishi. Ganin ta tsaya inda inda ya sa ya ƙaraso tare da ajiyewa kan mirror ya juya. Ajiyar zuciya ta sau tare da rufe ido tana faɗin, "Thank God. Ki kai min ɗaki na please, hot one fa." Ido ta buɗe da sauri tare da kallo shi, kai ya ɗauke tare da fita yana jijjiga kai. Hannu ta ɗaura bisa kai, uncle bai taɓa mata haka ba sai yau, 10 fa. Ƙafa ta hau bugawa haɗi da sa kukan da ba hawaye tana taɓe baki. Wayyo ummata. Text ta ji ya shigo, ga hoton Laila bisa screen ɗin, don haka da sauri ta ɗauka tare da buɗewa. "Ki ware fa hajiyata, na ji tun yanzu kin fara rawar murya." Hulla wayar ta yi kan gado tana goge zufa, ganin hakan ba zai mata ba yasa ta zarzani da hijab ta ɗaura bisa rigar jikinta ta yi kicin cikin sanda. Ta fi minti 5 tana tsaye a bakin ƙofar uncle ɗin ta kasa shiga, sai ta yi kamar ta ƙwanƙwasa sai ta koma gefe. Jihadi ta yi da nufin ta ƙwanƙwasa kawai sai ta ajiye ta gudu, in ya so ya buɗe sai ya ɗauka. Kai ta kaɗa tana murmushin jin shawarar zuciyarta. Farantin ta ajiye tare da ɗagowa da zummar bugawa ta ji an buɗe ƙofar. Ƙam ta tsaya baki sake riƙe da hannu a ƙame tana kallon shi. Oh sorry." Hannun ta mayar tare da rufe baki. Ta yi ƙasa da kai ciki ya koma yana mai bata hanya halamun ta ƙaraso ciki da tea ɗin. Ba dan taso ba ta ɗauka tare da raɓa ta gefen shi ta shige, zuciya na dukan tara tara jin ya mai da ƙofa ya rufe. Fuska ta marairaice mishi riƙe da faranti a hannu, murmushi yayi tare da wucewa bisa kujerar ɗakin ya zauna yana latsa waya tare da satar kallonta. "You know I said mai zafi nake so and kin hutar min shi a tsaye da kike, hala na haɗo da kaina." Kai ta girgiza da sauri tare da ƙarasowa ta ja stool na gefen gun tana ɗan kallo shi kaɗan ya ɗauke kai. "Gashi." Ɗagowa yana kaɗa kai tare da ɗaukan kwaf ɗin ya kai baki, don haka da sauri ta juya da niyyar guduwa. Yayi saurin cire kofin a baki har yana ƙoƙarin ya ƙware shi. "Wait." Cak ta tsaya tare da saurin rintse ido tana yarfe hannu. Ai ya huce san ma ba zafi. Juyowa ta yi tana langabar mishi kai cikin marairaice fuska. Kai ya jijjiga mata yana miƙa mata kofin. "Yes, zo ki taɓa ki ji, san ba zafi." Baki ta cinno kamar ta sau mishi kuka. Ki sani ba a yi wa miji gardama ko kiwa. Huɗubar Umma ce ta faɗo mata rai, don haka sai ta yi saurin gyara fuskar tare da zuwa gare shi. "Wani zan sake?" Kai ya girgiza mata da sauri. "Nope, kawai mu je na raka ki ki ɗumama min, zai fi kamar dare ba." Kai ta kaɗa kamar ƙadangarwa tare da amsa ta ɗaura bisa faranti suka nufi kicin. Gas ta kunna tare da yin yadda ya ce, duk ya biya takure ta kamar wanda zai koma ciki. Juyowa ta tare da ɗaurawa a farantin da zummar ta bashi ba tare ta tsare ta tsere, sai ya riga ta fita a kicin. Juyowa ta yi tare da faɗin, "Off uncle." Tana ɗan buga ƙafa. Ɗakin ta juya yanzu, tun tana jin buguwar zuciya har ta ɗan daina, sai abin da ba za a rasa ba. Rashe-rashe ta same shi bisa gado, har jallabiyar ya cire halamun yayi shirin kwanciya. Don haka sai ta yi tsaye a ƙofa. Tea ɗin nan samu kuwa? Katse ta yi, don haka jiki a sanyaye ta ƙarasa gadon tare da ajiye farantin ta miƙa mishi kofin. Kafaɗa ya maƙe tare da faɗin, "Baki ga hannuna a bargo?" Ido ta waro, don haka sai ya buɗe baki halamun ta bashi yana nuna mata gefen gado halamun ta zauna.
Kai ta langaɓe mishi kamar ta sau kuka. Bacci nake ji amma tun da ta zo Bacci take ji amma tun da ta zo ɗakin uncle har ya baje, tana ji tana gani. Haka ta zauna tare da ɗaukan kofin, ta juya tare da ɗiba a cokali ta fara bashi. Kai ya ɗauke da sauri yana shishitu halamun ta ƙona mishi baki, ya rufe bakin da hannu. Don haka da sauri ta ajiye tea ɗin tare da juyawa tana neman cire hannun da faɗin, "Oh, I am sorry." Tana hurawa halamun ya huce cikin kiɗimewa. Dariya ya kimtse tare da faɗin, "It is okay, bani ya huce, ya huce." Kai ta kaɗa, ita duk zatarta da gasken ƙona shi tai, don haka ko da ta ƙara ɗiba har furawa take kamar za ta ba wa yaro tukunna ta bashi. Murmushi yake yana kallonta tare da amsar tea da cokali. Ba ko kiftawa, ita kam ta dage tsakaninta da Allah bashi take, tana gyara hijab da ke biyo hannunta. "Ki cire hijab ɗin, ya takura ki." Kai ta kaɗa dan kam ya takura ta, don haka ba tare da ta kawo komai ba ta ja ta cire. Yana kunshe dariya, "Ko kefa?" Murmushi ta yi tare da ci gaba da bashi. Sai wani limshe mata ido yake yana buɗe baki tana bashi har ya ƙare. "Thanks." Kai ta kaɗa tare da ƙoƙarin tashi, yayi saurin faɗin, "Kai, ya Allah, na gaji sosai, musamman nan ɗan tuƙi." Galala take kallon shi ganin yadda yake marairaice mata fuska. Kamun ta yi magana ya riga ta faɗin, "Tausani kaɗan, my fairy, kin iya?" Ido ta zaro da sauri ta girgiza kai tare da faɗin, "A'a, ban iya ba." Murmushi yayi tare da jijjiga kai. "Good, hawo na gwada miki to." Baya ya juya halamun rubda ciki yana cije bakin ƙarya yana rufe ido tare da faɗin, "Wash, na faza wani sosai a mota." Hannu ta aza bisa kai tare da ɓare baki kamar ta sau ihu. Lalle yau ta san ƙarya ta ƙare. "Uncle ɗinki ne fa, ki mishi duk cikin lada ne, ba abin da zai faru, ki tuna ranar can." Hannun ta sauƙi jin wata zuciyar ta yi mata tuni, tana karkaɗa kai da murmushi halamun ta tuna. Juyowa ya tare da buɗe ido ɗaya da ya ɗaya a manne ya kallo ta. "Zan samu?" Kai ta kaɗa tana gyara ɗaurin zani tare da tattarewa. Ta ma rasa ta ina za ta hau gadon, sai inda inda take. Juyawa yana murmushi ciki ciki tare da sanya fuskan shi filo ya rufe yana mata dariya har ta hau. Durƙushe durƙushe tai sai ta miƙa hannu sai ta ɗauke bisa bayan nashi tana kau da kai gefe haɗi da rintse ido. Jihadi ta ido rintse ta fara tausa shi yana ɗan faɗin, "Oh, yauwa nan ma." Har ‘yar harara ta sau mishi tare da yin inda ya nuna. Cike da murya ƙasa ƙasa ya ce, "My sweet fairy." Baki ta cinyo tare da dannawa da ƙarfi har da cije leɓe. "Yauwa darling." Da waye da wayo ta kusa minti 10 tana abu ɗaya har ta ƙosa, ƙarfinta duk ya tafi a tausa, yana faɗin bai isa ba. Can dai ta ji shiru, ya daina sambatun. A hankali ta leƙa fuskar shi da fatan Allah ma sa yayi bacci. Ta gudu kawai ganin 11 har ta gota mata a ɗakin. Ajiyar zuciya ta yi tare da furzar da iskar da ke bakinta har da faɗin, "Thank God." Ido rufe a hankali ta fara janye jiki tana cije leɓe kamar munafuka za ta sauka a gadon. Ta ji an cafko hannunta. Hannun ta kallo da sauri ido waje. A yadda yake har yanzu haka yake, fuska bisa fulo. Dama ba bacci yake ba? Kanta ta tambaya tana kallon shi yadda ya riko ta kam. Kamin ta samo amsa har ya juyo tare da jawo ta gaba ɗaya ta faɗo inda yake, baki buɗe a tsorace tana kallon shi. Ido ya buɗe kaɗan tare da dubanta. "Waye sallame ki?" Kai ta langabar tare da maraidaice mishi fuska. Ido ya komar ya rufe tare da mata da baibayi kam ta inda ba hanyar gudu. Tun tana sa ran ya sake ta har ta haƙura ta sau jiki. Jin ya saki ajiyar zuciya kamar mai bacci. Ido ta sa mishi da sannu tana ƙare mishi kallo. A hankali ta ji ta fara zurmuwa har tana sake gano ƙuruciyar shi a yadda ya rufe idon. Sosai ya koma umman shi. Kai in ba ta yi ƙarya ba ma sai ta ce ya fi umma kyau da tsaruwa ga gayu kuma. Ƙasa ta yi da kai kamar yana kallon ta tana murmushi. A hankali ta sake ɗagowa. Sajen shi take kalla. Allah, uncle kam yayi a gare ta za a ƙarya. Warai ya buɗe ido tare da sauke su bisa nata. Ido ta waro ganin yadda ya yi mata ba zata ya kama ta tana kallon shi. Don haka da sauri ta tamke ido ƙamƙam ganin yana mata murmushi. Abin ma har da sata. Ido ta buɗe tare da mishi kallon neman sani jin ya ce sata. "Eh man, na kallo na ko ba ke bace?" Kai tai saurin jijjigawa halamun ba ita bace. Murmushi yayi tare da gyara kwanciya. Suna facing ɗin juna. Ido ta rufe don ganin haka. Hannu ya kai bisa gashin kanta yana murmushi. "My yoriyori." Murmushi ta yi tare da sake sadda kai ƙasa. A hankali ya maƙe murya cikin waƙar yoriyori yana faɗin, Love love, love lovey. Ido ta buɗe tana ɗan dariyar jin baitin, murmushin shi ma ya soma tare da riƙo haɓarta ya sake faɗin, "Well, I'm with you my love lovey, nobody can love you the way I do, I'm with you my love lovey." Dariya ta sanya har da ƙyaƙyatawa da gyara kwanciya, tana kaɗa mishi kai, shi kam sai sake zaƙulo baitin da ya iya yake rero mata, tana dariya tare da faɗin ya ci gaba. Ido ya manne tare da faɗin, "Nawa zaki biya ni ladan yi?" Kai ta langaɓe tare da shagwaɓe mishi fuska, kai ya girgiza tare da sake gyarawa yana faɗin, "Same thing, same thing wey dey make me feel like say you go be my wife." Kai ta jijjiga tana dariya halamun ya ci gaba, murmushi yayi tare da sake faɗin, "To, ni dai ba mawaƙiya ba ce, don haka ba zan ci gaba da karanto muku waƙar ba, bari kawai na tafi." Nan ta ƙare, nan ta kakare. Ya fara lalubo sauran ya rasa ganin yadda take dariyar. Ido ya zuba mata shi ma yana murmushi akan ya ga farin cikin yar mitsilar shi. Ya koyo waƙar masoya sosai ko dan irin moment ɗin nan. Hannu ya kai yana gyara mata gashi cikin murmushi yana kallonta. Dariyar ta tsagaita tare ita ma da kallon shi ido cikin ido tana murmushi. So ɗaya ne ta kuma tabbatar tana ma uncle shi a yanzu. Da ya warar ta yayi mata tuni da hakan. Kasa jurewa yayi, ƙarshe dole ya sadaka da jikin shi lokaci guda suna sauke ajiyar zuciya. Bai sai iya lokacin da ya ɗau yana mai dakon son Farida ba. Abu ɗaya zai iya faɗi shine ta dawo da farin ciki da ya rasa tun bayan rasuwar Halima da ma yaran shi. Well, NEPA suka ɗauke wuta, don haka da sauri ta sake ƙanƙamo shi tana rintse ido. Murmushi yayi tare da ƙoƙarin zame ta tana faɗin, "No ok." Waya ya lalubo tare da haskata, ta yi laƙwas kamar ba ita bace ɗazun mai dariya, duhu ya sa ta yi ladab. Dan tashi yayi a hankali, ta sake riƙo shi ƙam halamun kar ya barta. Kai ya jijjiga mata tare da faɗin, "Ba inda za shi, John zai kira." Ido ta sake rufewa har ya kira John tare da sanar shi ya kunna mishi inji, yana mamagi ya amsa. Kallo ta yayi yana mai kashe wayar lokacin da haske ya zo na halamun an kunna. Murmushi yayi tare da raɗa mata, "Yari yari." Ido ta buɗe tana murmushi ta yi laƙwas. "Jira ni kaɗan, ina zuwa." Kai ta kaɗa mishi tare da zamewa bisa filo. Alwala ya ɗauro tare da fitowa tana sussunke mishi kai. Guntuwar ruwan alwalar ya yi san yarfo mata yana murmushi. "Ɗauro alwala ki zo ki taya ni sallah." Kai ta ɗago lokacin da yake zura jallabiya, don haka sai ta kaɗa tare da nufar bayan gidan. Ita ma ta yi kamar yadda ya umarce ta, ta fito. Kai da gwiwa ta haɗa lokacin da suka idar yana mata tambayoyi kamar yadda sunna ta koyar, tana ba shi amsa. Murmushi ya tare da faɗin, "Mumtaz." Kai ta sake sanyawa ta ɗan dukar bisa cinyoyinta tana murmushin kunya. Tashi yayi har ya gama shiri tana nan a naɗe ta kasa tashi. Waya ya ɗauko bisa bedside yana kaɗa kai haɗi da murmushi ya kunna bed lamp nashi kamin ya juya. Kai ta sunkuyar tana murmushin ganin ya gano ta. Wajen makunnar wutar ɗakin ya je tare da kashewa, ya zama ɗakin yayi dan ɗin na bed lamp kawai. Hannu ya miƙa mata tare da faɗin, "Mm." Ɗagowa ta yi, ta zata abu zai bata, ta ga ya miƙo mata hannu. Tuni so ya rinjayi kunya, sai ta miƙa mishi nata. A hankali ya ɗago ta da ɗan nishin shi. "Kai, kina da nauyi ashe?" Murmushi ta yi kai ƙasa, a hankali ya kai hannu tare da zame hijab ɗin yana faɗin, "Bakin ce yana damin ki ba?" Kai ta sake dukarwa ba amsa, a hankali yana janye hankalinta har ya zaunar bisa gado. Shi kuma ya kwanta tare da yin filo da ƙafafunta. Yau wannan kunyar da ta danno kai fa. Oya, saura ke. Kaɗan ta ɗan kallo shi tare da faɗin, "Mene yoryorin?" Kai ta girgiza mishi alamun bata iya ba, hannunta ya riko tare da faɗin, "Mai aliyafa?" Murmushi tai tana kallon wani waje, a hankali ya furta tare da gyara kwanciya yana mai riko hannayenta masu guntun lalle yana kaiwa baki. Ido ta limshe jin ya soma gasa mata rai da kyawawan lafuzan nan nashi da ke sa ta murmushi ba don ta shirya ba. Da sannu kiɗan ya soma sauya a hankali, rawar ma ta sauya tun kana iya jiyo murmushinta. Da sannu ya maye rera waƙa cikin baitin kuka ta ga uncle. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.